Bismillahir Rahmanir Rahim. Dama ta biyu, kashi na 34. Daskarewa Asma ta take ta shiga tunanin to ko dai kunnayenta ne suka jiyo mata sautin dariyar shi. Dan dai ita ko Qur'ani aka bata za ta rantse ta ji dariyar shi. Sai dai kuma a yadda ta gan shi sai ta rantse bai taɓa dariya a duniya ba. Kawar da wannan tunanin ta ta ƙarasa ciki ta ajiye tiranta akan tebul ɗin da take ajiyewa. Ta fara serving ɗin shi tana yi tana ba shi haƙuri bisa dan bata lokaci ta yi. Kallonta kawai ya ce mata, "Ba komai. ‘Yar aljanna, na gode da ɗawainiyar da kike da ni. Allah ya saka miki da gidan aljanna maɗaukakiya. Allah kuma ya baki ‘'ya'yan da za su miki fiye da yadda kika mani." Daɗi da kunya ne suka lulluɓe ta a lokaci guda. Daɗin addu'o'in da ya mata da kuma kunya maganar shi ta ƙarshe da ya ce Allah ya bata ‘'ya'ya, ganin ta kawar da idon ta gefe cike da kunya ya sa ta fakaici idonta ya mata gwalo. Sannan ya ci gaba da cewa, "Insha Allah za mu haifar masu daɗi jikoki kyawawa masu kama da ke. Kina so?" Kunya ya ƙara lulluɓe ta, ta lura shi da Aslam kwata-kwata babu wani abu wai shi kunya a lamuransa. Yana ta wani magana akan haihuwa haihuwa. Ta yaya za su haihu? Ta dai ta san ko an yi aure akwai wasu abubuwa da ke faruwa kafin a kai ga ciki ma har a haihuwa. Take ta ƙara yin ƙasa da kanta tuno ta yaya ake a samu cikin ma har a kai ga haihuwa. Tana da wannan muradin ita ma kuma tana sha'awar ta haihuwa, amma fa da Kamal kawai take da wannan sha'awar ba da kowa ba. Aslam ganin ta yi ƙasa da kai ta yi shiru kamar ta lula wani tunanin ne ya sa ya katse ta da cewa, "Kin yi shiru Miss Asma, ko ba ki son mu haihu ne?" Firgit ta yi jin maganar shi kamar daga sama. Bata ba shi amsar wannan tambayar ba sai cewa da ta yi, "Oh sorry, ga abincin na zuba maka." Tana magana tana ƙarasawa gabansa da plate da cup ɗin kunun da ta zuba mashi. Bata tsaya ɓata ma kanta lokaci ba, ta shiga ɗiba tana kaiwa bakin shi. Karɓa ya dinga yi yana ci yana kallon fuskar yana cikin murmushi. Wani irin daɗi yake ji a zuciyar shi, ina ma a ce ba wai saboda ba shi da lafiya ba ne take mai wannan duk abubuwan da take mai. Ina ma a ce dai soyayya ce ta yi sanadin da take ba shi abinci haka a baki ba tausayi ba. A haka ta gama ciyar da shi ta miƙe za ta bar gurin. Komar da ita ya zaunar sannan ta miƙe a hankali. Ya ɗauki plate da cup ɗin ya isa inda sauran abincin suke a kula. Ita dai bin shi take yi da kallon mamaki. Me zai yi da abinci kuma bayan ya ce mata ya ƙoshi? Mamakin ta bai ƙaru ba sai da ta ga ya ciko plate da cup da kunu da ƙosai ya zauna gabanta. Ya ɗibo ya kai bakinta. Ƙin buɗe baki ta ta tsaya kallon shi. Katse ta yi da cewa, "Ke nake jira, oya ha." Girgiza kai ta ta buɗe baki za ta yi magana. Katse ta yi ta hanyar ɗaura ɗan yatsar shi akan leɓɓan shi ya ce, "Shh, ba na son musu. Kawai ki ha." Yadda ya ɓata rai sai ta ga ya koma mata asalin ya Aslam da ta sani a baya. Ba wannan Aslam ɗin ba da ke bin ta sau da ƙafa kamar wata uwar shi. Bata san sanda ta buɗe ɗan bakin ba kuwa ya shiga bata a hankali tana karɓa. Gaba ɗayansu wani irin nishaɗi suka tsinci kansu a ciki. A daidai wannan lokacin ji suke kamar su tabbata a haka. Har sai da ya tabbatar ta ƙoshi sannan ya bar ta. Kwashe kwanukan ta ta kai kicin ta wanke sannan ta dawo ta bashi magani ya sha. Ta wuce kuma toilet ta haɗa mashi ruwan wanka. Kamar kullum yau ma miƙa mata hannu ta ɗaga shi. Tsayawa ta tana kallon shi tunawa da ɗazu da ya miƙe ya je ɗiyo mata abinci ai bata ɗaga shi ba kuma ta ga ya iya tashi da kanshi. Muryar shi ta tsinta yana cewa cikin shagwaɓa, "Please mana Miss Asma, tunanin me kike yi?" Jiki a mace ta miƙa hannu ɗan ɗaga shin sai dai ji ta ya fisgo ta ta faɗo jikinsa. Komawa da baya suka yi kan bed ɗin, tana a sama shi kuma yana a ƙasa. Ya matsa fuska yana cewa, "Wash Allah ƙirjina, kin faɗo min a ƙirji, za ki karya min ƙashin ƙaƙƙarƙari na, ga ki da nauyi kamar buhun siminti, wash ƙirjina zai ɓalle." Jin abin da yake cewa ya sa ta maza ta sauka a kan shi. Ta shiga ba shi haƙuri a ruɗe kan bata san yadda aka yi ta faɗo kan shin ba. Ɗago kai ya kalle ta ganin duk yadda ta ruɗe tana ta faman ba shi haƙuri. Ya sa ya saki murmushi a zuciyar shi a fili kuma fakar idon ta yayi mata gwalo. Shi dai sai dai cikin ikon Allah karab akan idanunta. Turus ta tsaya da gaban haƙurin da take mashi tana kallon shi. Ganin haka yasa ya shiga pretending yana zaro harshensa waje yana mayarwa yana jan yaji. Cikin rasa madafa ya shiga cewa, "Wash harshe na yaji, kai gaskiya yau ƙosan nan naki yayi yaji sosai. Wallahi hala tarugu guda 10 kika zuba." Asma kam tsabar mamaki daskarewa ta a tsaye a gurin. Ƙosan da ya ci kusan minti 30 da suka wuce duk bai ji yaji ba sai yanzu. Ita dai ganin idanunta ma ta kama shi yana mata gwalo. Sharewa ta amma a ranta ta saka ma lamarin ayar tambaya na biyu kenan. Ɗazu ta kama shi yana tiƙar dariya, yanzu kuma gashi yana mata gwalo. Amma ya fake da wani abin da hankali ba zai ɗauka ba wai yaji. Bata dai nuna damuwar komai ba ta tallabo shi zuwa toilet ɗin kamar yadda ta saba kullum.
Rabin jikin shi na cikin nata ta kai shi toilet ɗin ta fito. Ta ciro mai kayan da zai saka ta bar ɗakin zuwa falo. Zama ta shiga tunanin abubuwa biyu da suka faru a yau a kusan lokaci ɗaya da suka matuƙar bata mamaki. Shin da gaske ne abin da idanu da kunnuwanta suka gano da juyo mata? Ko dai ƙarya ce kawai suke yi mata? Kai, gaskiya da gaske ne, don ta san dai ba ta da matsalar ji da gani, balle ta ce ciwon su ne ya motsa mata yau. To ko dai Miss Aslam ya warke kawai pretending yake mata dan ta dinga kulawa da shi? Kai, anya ya za a mutum da girmansa da hankalinsa ya yi ƙaryar ciwo haka? Ajiyar zuciya ta sauke mai ƙarfi kafin a fili ta ce, ko ma me ke ciki, zan saka ido sosai domin na gano gaskiyar lamarin. In ko ƙarya yake min ko? Ta ƙara shi tare da girgiza kai. Aslam ko da ya gama wankan shi ya ɗaura tawul, gyaran murya ya mata alamar ta shigo ta taimaka mai ya fito. Dan dama haka suke yi yanzu, har fitowa toilet ɗin ma sai ta taimaka mai yake yi. Jin shiru alamar ba ta ɗakin, abin ya matuƙar bashi mamaki. Haka ya miƙe a hankali ya leƙo, ganin da gaske ba ta ɗakin yasa ya fito da kanshi. Zaman jiran ta ta zo ta shafa mashi mai da sauransu, amma har ya bushe shiru, ba amanta ma ba labarinta. Take ya sha jinin jikinsa, lallaɓawa ya yi shafe-shafen da kanshi ya saka kaya kamar ya bi bayan ta ya dubo ko lafiya, amma sai wata zuciyar ta kwaɓe shi da cewa muddin kai haka sai ta zargi wani abu. Dole ya haƙura ya koma ya kwanta, amma zuciyar shi gaba ɗaya babu daɗi. A haka bacci ya kwashe shi mara daɗi mai cike da mafarkai barkatai, har da wanda Asma ta gane ashe ƙalau yake. Ta kuwa yi mummunan fushi, wai har da suka gaura mai mari ta a mafarkin. Ko da ta gama zamanta a falo ma leƙen shi ta ga yayi bacci, da haka ita ma ta wuce ɗakin ta kwanta. Tana son ta yi bacci, sai dai kash, baccin ya ƙi zuwa. Sai juyi take akan makeken bed ɗinta. Jin take yi kamar a buɗe take, duk da ta ja kakkauran bargonta ta rufa. Ji take gadon ya mata wani irin mugun mugun faɗi. Ƙarshe dai sai da ta lalubi filo ta rungume sannan ta iya baccin. Sai bayan azahar ta tashi, bata ɓata lokaci ba ta gabatar da sallarta. Sannan ta nufi ɗakin Aslam, ta tarar shi ma ya tashi, da alama ma ya daɗe da tashi don har ya je masallaci ya yi sallar azahar ya dawo. Sannan ta mai da jiki, sannan na ya shiga ya matse fuska yana amsa mata a wahalce kamar gaske. Tambayar shi ta yi abin da zai ci, ya faɗa. Ta wuce kicin ta je ta girka ta kawo ta bashi a baki kamar kullum. Haka dai suka wuni ranar har zuwa dare, inda bayan ta gama bashi abincin ta ɗauko sauran maganin shi wanda idan ya sha wannan shikenan ya ƙare. Ta ɓare mashi ta bashi. Bayan ya gama sha ne ta kalle shi ta ce, "Miss Aslam, idan ka sha wannan maganin na yanzu ka gama shanye duka magungunanka da dakta ya baka, gashi kuma ni ban ga alamar ka ji sauƙi ba. Ya zama dole ka yarda mu je asibiti ko kuma na sake kiran dakta ya zo gida ya ƙara duba ka. Ni abin da ya fi bani tsoro ma wannan rawar sanyin da ke tashi maka da daddare. Ka ga ran nan baka ma dakta complain da shi ba. Kar a zo kuma ba fever ɗin ba ne ba, wani ciwo ne na daban." Tsayawa ya rasa wani amsa zai bata. Can da ya daure ya ce, "To Allah ya kai mu goben, sai kira Dr. James ɗin ya canza min wasu magunguna tunda dai waɗannan ba su ba." Kamar kullum yau ma haka rawar sanyin na ya sake kama Aslam. Bata jira ce ta rungume shi ba, tana ganin haka ta shige jikinsa suka lula barcinsu mai daɗi cike da kwanciyar hankali. Z yau kimanin wata 3 kenan rabanta da Najeriya. Zaune take a garden ɗin gidansu, ta miƙe ƙafafunta tana zaune a ƙasa ta shimfiɗa dadduma. Gabanta littattafan addini ne ƙanana irin su ƙawa'idi, Arba'una Hadis, Darussalam Arabiya da sauransu. Hannunta kuma Ƙur'ani ne, izifi 5, ta buɗe Suratul Jinni tana nazari a bayyane. Daga bayanta ta ji an mata sallama da fara'a a fuskarta. Ta juya ta kalli wacce ke mata sallamar, ba wata bace illa malamarta ce da ke zuwa har gida tana koyar da ita karatun addini. A wani babban Islamic school da ke garin da suke a Malaysia ta ɗauki malamar wacce mace wacce za ta dinga zuwa ma har gida tana koyar da ita makaranta. Makaranta ta so ta dinga zuwa ma ta ɗaukar karatu, sai dai babban malamin ya nuna ba sa ɗaukar matan aure, balle ita ga ta har da ciki. Hakan ya sa ta nemi alfarmar a bata malama mace wacce za ta dinga biyo ta gida tana koyar da ita. In ya so duk wata za ta dinga biyan ta albashi mai tsoka. Babban malamin ya amince ne kawai saboda ganin yadda ta nace da gaske tana son karatun. Hakan ya sa ya duba cikin 'yan unguwan da suke ya haɗa ta da Sumayya, Balarabiya da zama ya kawo iyayenta Malaysia. Zama Sumaita ta yi suka gaisa cike da mutunta juna. Nan zai ta shiga biyo mata karatuttukan da suka yi jiya. Ba laifi kuwa kanta yana ɗan ja. Ƙara mata Sumaita ta yi suka yi sallama ta tafi, ita kuma Zidin ta zauna ta ɗan yi nazari, ta ɗan samu wasu mintoci kafin ta lallaɓa ta tashi da ƙyar. Tuƙeƙen cikin tana jan ta ga ta ba auki ba auki ba. Ta haɗa kayan karatunta a jaka ta linke daddumarta ta nufo cikin gidan. Sanda ta shigo falon, mom da dad na zaune Bata ce musu ƙala ba bayan sallamar da ta musu. Ta wuce ɗakin ta da yanzu ya dawo falon ƙasa saboda hawa stairs na bata matuƙar wahala. Da idanu suka raka ta har ta ƙule maganin su. Dad ne ya sauke ajiyar zuciya yana kallon Mom ya ce, "Lamarin daughter ya fara sha min kai. Anya ba asiri wannan ɗan iskan yaron ya mata ba kike gani? Ki duba ki ga yadda ta canza gaba ɗaya. Cikin ɗan wasu watanni ta zama wata silent da ita. Ko magana ba ta mana idan ba da ƙwaƙƙwaran dalili ba. Na ji na haƙura na janye na bar mata cikinta ta haifa tunda dai ita ta ji ta gani za ta iya. Amma duk da haka ban tsira ba." Mom ta ce, "Bana tunani asiri mata. Na fi tunanin soyayya ce take mashi mai matuƙar girma. Lokacin da ta fara zuwa makarantar koyon girki da na tambaye shi dalili, Direct ta gaya min saboda Aslam ne, saboda duk randa ta koma ɗakinta ya kasance ta iya girki, Aslam zai ji daɗi, zai yi alfahari da ita." Dad ya ɗaura da cewa, "Haka ni ma da na tambaye ta game da wannan karatun da take yi, ce min tai saboda Aslam ne, saboda yana son ta san addininta. Ni wannan lamari ya fara isa na fa. Yanzu cikinta ya kai wata nawa?" Mom ta ce, "Shekaran jiya da muka ce asibiti dai aka yi scanning. Dakta ya ce wata 7 kenan cif." Sauke ajiyar zuciya Dad fuskar shi ɗauke da matsanancin damuwa ya ce, "Allah ya sauke ta lafiya." Mom ta amsa da "Amin ya rab." Ita ma zuciyarta babu daɗi. Washe gari bayan sun tashi da asuba, taimaka mai ta yi alwala ya tafi masallaci. Ita kuma a nan ɗakin nashi ta yi sallah. Bayan ta idar, zama ta yi azkar da sauran addu'o'i da take yi. A ƙarshe ta roƙi Allah ya ba Aslam lafiya. Alƙur'ani ta ɗauka ta shiga karatun a bayyane. Bayan idar da sallah a masallaci, shi ma dai zama yayi a can. Ya dukkan addu'o'in shi, a ƙarshe ya roƙi Allah ya sa Asma ta so shi ko da rabin son da yake mata ne. Allah ya kawo mishi ƙarshen komai cikin sauƙi. Daga nan kuma gida ya dawo direct. Tun daga bakin ƙofa yake jin zazzaƙan muryarta tana karanta Alƙur'ani mai tsarki cikin Suratul Nisa'i. Dakatawa ya daga sallamar da ya niyya, ya tsaya yana sauraron ta yana limshe idanu. Godiya da kirari ya shiga jero wa Ubangijin shi da ya mallaka mashi Asma a matsayin matarsa. Take kuma zai ta faɗo mashi a rai. Ya tuna fama da gwagwarmayar da yake sha kullum idan yana koya mata karatu. Sai ran shi ya matuƙar ɓaci, ya mata jan ido take mai da hankali. Kuma washe gari idan ya ce ta biya da ƙyar take iyawa. Minti kusan 15 ya kwashe a tsaye a wurin yana saurare ta kafin kuma a hankali ya tura ƙofar bakin shi ɗauke da sallama. Bata amsa ba sai da ta kai wayar take karantawa sannan ta yi sadaqatul azim. Sadaqallahul azim. Ta amsa sallamar nashi. Ƙarasowa ciki ya zauna a bakin bed. Addu'o'i ta yi ta shafa sannan ta jiyo ta kalle shi ta ce mashi, "Ina kwana, Miss Aslam?" Murmushi ya cikin jin daɗi ya amsa mata da "Lafiya lau, kin tashi lafiya, ya hidima da ni?" Martanin murmushin ta mayar masa sannan ta ce, "Lafiya ƙalau alhamdulillah, ya jikinka?" Ya amsa mata da cewa da sauƙi. Ta ce, "Allah Ubangiji ya ƙara afuwa. Ni zan je na yi wanka a ɗakina. Daga nan zan shiga kicin, me kake so na girka maka?" Shiru ya kafin ya ce, "Yau dai na baki zaɓi, ki dafa duk abin da kike son ci, ni ma zan ci." "Okay" kawai ta ce sannan ta tashi ta naɗe prayer mat ɗin. Ta ajiye a ma'ajiyarsa ta fice daga ɗakin. Ɗakin da ta je ta fara gyarawa, ta share duk da ba wani datti ba. Tana gamawa ta shiga toilet don ta yi wanka. Bayan fitar ta zama ya ɗauki Alƙur'ani da ta ajiye yana karantawa shi ma. Daga gefensa wayarsa da ke ajiye fara ringing. Ɗaukar ya duba mai kira. Amir ya gani, don haka ya saki murmushi. Kafin ya yi picking ɗin call ɗin, yana ɗagawa daga can ɓangaren Amir ya ce, "Sannu Hakimi, wai har yanzu ba gama cin amarcin ba ne? Yau wata nawa rabonka da ka je ofis?" Dariya Aslam ya kwashe da shi sannan ya ce, "Yau kuma wutar masifa ke cin ka? Na ko gaisawa ba mu yi ba, ka hauna da tambaya." Amir ya ce, "Abin naka ne ai ya fara wuce gona da iri. Idan ka ajiye aikin ne sai ka faɗa kawai a yi replacing ɗin wani da kai. Haka kawai ka bar ɗan taliki da aiki, kai kana can kana sharɓar amarci ka ma manta da mutane. Idan ba mutum ya kira ka ba, kai ba za ka kira ba?" Aslam ce, "Sannu Daddy, ai sai kai replacing ɗina da wani magani da kake ta wani maganar amarci amarci. Ni na gaya maka amarci nake sha?" Dariya Amir ya kwashe da shi kafin ya ce, "Ai na san za a rina, wai an saci zanin mahaukaciya." Aslam ya ce, "Kai dai bari kawai, ka taya ni da addu'a, ina nan ina ta ƙoƙarin kafa gwamnati na." Amir ya ce, "Ranar nan kuma muna waya na ji ka sako min wasu soki burutsu." Kwashewa da dariya Aslam ya take kuma ya shiga ba mu Amir labarin abin da ke faruwa. Kwalliyarta ta kamar kullum, sai tashin ƙamshi take yi. Fitowa ta ta nufo hanyar kicin don haɗa musu breakfast. Kunun tsamiya take son yi yau da alale. La'akari da ta yi da bai da lafiya, bakin shi ba daɗi, ƙila zai so abu mai ɗan tsami-tsami. Har ta ɗauki sachet ɗin garin kunun ta fara gwaɓawa, sai kuma ta tsaya tana tunanin anya zai sha, dan dai ko a gida